من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، yau Lahadi 22 ga watan 6, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1444, daidai da 15 ga watan 1, miladiya 2023. Muna cikin darasinmu na littafin Sahihu Muslim. Wannan shine darasinmu na 54 a cikin Kitabul Iman. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب تحريم ضرب الخدود وشق الجيوب والدعاء بدعوى الجاهلية. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا أبو معاوية وحول السند. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية ووكيع وحول السند. قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي جميعا عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس منا من ضرب الخدود أو شق الجيوب أو دعا بدعوى الجاهلية. هذا حديث يحيى. وأما ابن نمير وأبو بكر فقال: وشق ودعا بغير ألف. قال وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير وحول السند. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعلي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس جميعا عن الأعمش بهذا الإسناد وقال: وشق ودعا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan babin ina sai nuna musamman iyayenmu, masifa ya sami mutum na rashi, bala'i, fitina, mutuwa, musamman 'ya'yanku na kanana wanda kun shaku da su. Duk abin da musifa ce babba ya samu mutum, me ya kamata ya yi? Rayuwar mumini mizani ne da mutanen kirki za su kokoyi da su. Dan adam rayuwansa ana sai zama rayuwa ne da yake da tsari. An hana rayuwan da za a yi mara tsari da tuhuma da kazafi da nuna Allah cewa banda ya kaddara ma bawansa ba yarda da shi ba. Shi ake hana mu yau. Duk musifan da ya same ka, ka yi tunani da wuri, ka koma abin da aka ci ka yi. Don naka rayuwan ganin dama na Allah ya bari masa, ya bari maka, don ya karɓa wanda yake kusa da kai. Ganin damansa ne, so zai iya ɗaukan ku baki ɗaya. To don me ya bari naka? Don ya karɓi dan wansa, ka tashi kai bala'in da babu shi. Rayin ba annunka yake ba, ba kika sa ba, lokacin da za a sa rayin ba shawarce ka ba. A nan za ku gane rashin hankali 'yan shi'a yanda suke yi a ranar Tasu'a da Ashura. Za a gane su ba sa tare da ajina na Muhammad sallallahu alaihi duk abin da aka ce karaye a cikin addini shi suke yi. Mutum zai samu lada, mutum zai samu lada in masifa ya same shi ya daure, ya roki Allah ya yi tawakkuli, shi Allah ya masa abin da bai taba sani ba. To amma mafi yawa shi mutum ya buge-buge sa daga baya ya kare, shi ce kuma ga Allah lokacin babu lada. Tuhuma yar wanki, kishiyanki, ko wanda kuke alaka da ita cewa tana da setar, tana da siffar Allah, ta hana ki aure, to ta kawo ta karɓi rai ‘ya'yanki, ko ta ma sihiri, irin waɗannan fa ba yawan faɗansa da wuri. Sihirin ma Amma ba zai ba shi Allah yarda. Saboda ka ba lokaci da ya kawai ake ficina abu ya samu mutum kawai tashi ya ce kaza ne, ce kaza ba daidai ba ne. Na fata an gane wannan. Yake cewa babu tahrimu darab al-hudud. Ya ce babi haram ne mutum ringa ta duka kuma tusa wa shakkal jiyub da sage a jihunsa wa du'a bi da'awa jahiliya da ce mun halaka mun lalace bongo ta faɗi. Mu maimaita kuji tahrim daraban huɗu, buga nan mutum buga nan buga nan buga nan ita ihu mara kumatu cewa yin bala ya same shi inda an yi mutuwa ko ya yage abin na junsa ko rigan wuyansa. A nan ba yinsa kamar ƙasashen Larabawa. Kuma yana wannan yana faɗa kalmomin banza, kalmomin da kafin zuwa manzo Allah ake faɗansa jahiliya kenan, ake faɗan shi kalmomin jahiliya wanda mara ma'ana. Yace hadathana Yahya ibn Yahya kala akhbarana Abu Muawiya ha wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba. Ina da malamai guda biyu ne, malamin sa farko Yahya ibn Yahya, malamin sa na biyu shine Abubakar ibn Abi Shayba. Dukkan su ya ce kala hadathana Abu Muawiya wa Waqi, she canja sanadi ruwayan Abu Muawiya da Waki suka zantar da shi Yahya ibn Yahya. Shi ce wa hadathana Ibn Numair qala akhbarana abi, shi ce jami'an an Amash, dukan su sun rawaito wajen Amash, ana Abdullahi ibn Murra an Masruq an Abdullah. Na fatan gane. Yake cewa kala kara Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzala ne ce laysa minna, baya tare da mu a cikin addinin mu, man daraba al-khudud, wanda yake ta dukan kuma tun sai na ta duka yana kuka don a masa mutuwa ko dukiyansa ya halaka ko na abu ya faru, kawai ta na ta duka abin da kuma tunsa. Abin da 'yan shiya suke yi cewa suna nuna bakin ciki na mutuwa Sayyidina Hussein, kariya suke yi. Kai wani shekaran da ya wuce ma wani ya yanka yarinyansa, wani kuma ya kwanta an taka shi da mota don bakin ciki. Ina nuna bakin ciki ne. Wannan ranaku ya wuce kuma shi kenan. Shi a doki wuka kuma a doko liga na ta yankawa, a doko wuka na ta zuba da gini, a doko takuba na sare jiki, jini na zuba. Duk masifa duniya na masifa ya kai ran da manzo Allah ya bar duniya. Sahabbai ba su yi haka ba. Duk masifa bai kai haka ba. An kashe Sayyidina Ali da shi ya haifi Hassan da Husaini. Ya fito ne da sallah asuba, ina ce asala asala, khawarijawa suka kashe shi. Bai masu komai ba, ba yi wannan ba. Lokacin su Hassan da Hussein sun girma, Ahlul Baiti sun san daji shi na Ali. Kashe shi aka yi, kashe gilla. Ba wanda lokacin da za a birne shi an yi wannan iskanci da shi a suke. Akwai bala'in da lana aka kashe na Ali ina fita ce sala sala. Sai na Umar, kowa ya yarda Umar mutum ne, babban mutum ne bayan Abubakar. Shi na Ali Jana'izar da shi yana riƙe zuba da awaye kamar na Umar babu. A aji gawan Umar, Abdullahi ya ce ina ji a baya na awaye na zuba. Ina fada cewa ina son in samu irin wannan rayuwar naka, ka gode ma Allah. Ina yawan ji waje manzo Allah ya ce na shiga nan da Bakar da Umar, ya ce na waye na ga Ali ne. Yake yaban cikin kuna kuka. Ina ku ina ji manzo Allah, ina ayoyin Qur'ani. Kariya ne, jahilci ne, rashin hankali ne, hauka ne, ba jini ba ne. Duba manzo Allah ya ce laysa minna, ba a tare da mu wanda yake duka fuskokin, yake duka abin da ya shafi kumatunsa, ina nuna bakin ciki. Waɗannan mahaukatan ba duba kumatu ba ne, takuba suke share jikinsu, jini na zuba. Shekaran biyun da ya wuce na gan an kunna wuta da gawayi, aka doki kafata aka sa kan gawayin, an kabara wai za a yi sallah ciki. Zulmat fauka zulmat. Ka tambaye shi me yaho, ya sa kafata kan gawayin da aka kunna, shi yasa ya yi haka, mana ina tsoron Allah kenan akan wuta. Waɗannan shi na jini. Dabba ma ba zai yi wannan abu ba. A wuta suka sa kafa za su yi sallah. Tarkace su dan taba sahabbai wanda Allah ya zaɓe su, su dan taba mutane masu mutunci wanda Allah ya yarda da su. Wani addini da shi yake da shi. Ka ɗauki kafa ka sa kan gawai an kuna wuta, shi me? Sallah mai kake yi? Azhar ko lasar ko maghrib isha ko kiyamul layli? Eh jama'a. Addini manzo Allah clear da rana yake. Laysa minna man daraba al-hudud. Wanda ya bata rai sai na taya mara kuma tusa baya tare da mu. Wannan shi na jinin. Au shakal yu ko ya yage abin nan a jihunsa saboda bakin ciki. Au da'wa bi da'wa jahiliya. Ko yana faɗa nan kuma ku iyaye mu kina mata. Ai mun lalace. Ai kuma da wa muka saura. Bango ya faɗi ko menene, duk surutu a ta yi. Wannan ba lalle ba ne, kar mutum ya faɗa wannan kalmomin. Haza hadis Yahya ya faɗa maka isnadi, kaga amfanin Muslim talibin ilimin kana suka yi bahas na ka san kalmomin hadisin, wani sahabi ne ya ruwaito shi yanda lauz ya zo shi manzo ta kuma Muslim. Shi Buhari ika ruwaito bi ma'ana can ya ce farko hadisi ya ce hadisi Yahya, ya ce kuma hadisin Ibn Abi Shayba, ya dukko hadisin baki ɗaya ya ce Amash ne ya ruwaito shi. To da ya koro duk hadisan da canja sanadin, ya ce to wannan lafzin da na kore shi a nan Yahya abin na hadisin Yahya ne. Shi ne yake cewa dan haza hadisi Yahya. Na fata an gane. Wa amma Ibn Numair wa Abubakar su fakala wa shakka wa da'a bigir mai bigir da'a bigir, wannan alfin daban ne. Ina fata an gane. Yace can lafzin Yahya in ka gane fadansa shi na abin da muka gaya maka, amma wa amma Ibn Numair da ya koro shi a can da Abubakar ibn Abi Shayba sun ci fakal wa shakka, shi ya yage ligansa, wa da'a shi ya yi da'awa. Sai muke nufi bai abin nan bai sa me yake nufi, wacce lafzi ke nufi, wani lafzi ke cewa bai tare da ya abin nan ba, yana nufi wancan da yake wadda a can da yake cewa a can da ya ce wada bida'awatin jahiliya. Hadha hadisi Yahya wa mai ibn wa Abubakar fakala wa shakka wa da'a bi ghair alf. Na fata gar bai sa alf askanin su ba. To kuma can za a gane me yake so ya ce da kai. A ma'anan ya ce alfin nan addu'a akwai Akwai kaza wadda akwai du'a, akwai wurin da ya ce
Da ya ce wa du'a da
wa du'a da wancan mai da wancan fili, wani kuma mai da shi suna. Sheke cewa حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير. Kaga Usman bin Abi Shayba malamin sa ne, Ibn Jarir malamin sa ne. To suna da sanadi da mashi ya ce ha. Shi ce wa hadathana Ishaq ibn Ibrahim wa Ali ibn Khashram kala, malamin sa guda huɗu kenan nan. Suka ce hadathana Isa ibn Yunus jami'an, dukkan su malamai da Ibn Abi Shayba da Jarir da Ishaq da abin da ya shafi Wali ibn Harsham, to dukkansu jami'an an Amash bi hadha isnad. Wa qala, shi suka ce wa shakka wa da'a, ya yage kayansa kuma ya yi munanan addu'a a kansa. Ina fito maka akwai du'a yakan zama madhi, yakan zama kuma suna ne. Na fa da'a daban, addawa kuma daban. Shakka kuma ikan zo da shi. Duk lafzin ne ke so koro maka inda aka rawaito shi. Allah da ya sa gama lafiya.
قال حدثنا الحكم بن موسى.
Aiwa, in ci gaba.
قال حدثنا الحكم بن موسى القنطري قال حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن القاسم بن مخيمرة حدثه قال: حدثني أبو بردة بن أبي موسى قال: وجع أبو موسى وجعا فغشي عليه ورأسه في هدر امرأة من أهله، فصاحت امرأة من أهله فلم يستطع أن يرد عليها شيئا، فلما أفاق قال: أنا بريء مما برئ منه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بريء من السالقة والحالقة والشاقة. قال حدثنا
Ci gaba.
قال حدثنا عبد بن حميد وإسحاق بن منصور قال أخبرنا جعفر بن عون قال أخبرنا أبو عميس قال: سمعت أبا صخرة يذكر عن عبد الرحمن بن يزيد وأبي بردة بن أبي موسى قال: أغمي على أبي موسى وأقبلت امرأته أم عبد الله تصيح برنة. قال: ثم أفاق. قال: ألم تعلمي؟ وكان يحدثها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أنا بريء ممن حلق وسلق وخرق. قال حدثنا عبد الله بن مطيع قال حدثنا هشيم عن حسين عن إياد الأشعري عن امرأة أبي موسى عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحول السند. قال وحدثني حجاج بن الشاعر قال حدثنا عبد الصمد قال حدثني أبي قال حدثنا داود يعني بن أبي هند قال حدثنا عاصم عن صفوان بن محرز عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحول السند. قال وحدثني الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا عبد الصمد قال أخبرنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بهذا الحديث، غير أن في حديث عياض الأشعري قال: ليس منا ولم يقل بريء.
Don yana fada maku ne kalmomin da ya za wajen manzo Allah masifa ya sa mutum sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kar mu faɗi shi, kar mu aikata su. Shi zai sa ka samu lada. Balma wani hankurin da ka yi masifa ya same ka shine sababin shigar ka aljanna. Shi sha nan abu ne mai soki, ba yaki mai yawa ba ne, ikhlasi ne.
Yake cewa hadasana Hakam ibn Musa al-Qantari قال حدثنا يحيى ابن حمزة عن عبد الرحمن ابن يزيد ابن جابر أن القاسم ابن مخيمرة حدث قال حدثني أبو بردة ابن أبي موسى قال وجاء أبو موسى أشعري ببان صحابينا Abu Musa Ash'ari masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya zo ya tada manzon Allah yana fagen yaki Khaibar, ya musulunta, ya taimaka a jini abin nan Yaman sosai. Lauci na nan mutane Yaman suna ta zuwa wafd wafd suna musulunta. Su mutane Yaman ba wanda ya kai masu yaki shi kaɗan. Akwai wasu hudud da aka je, sun zo ne da son ajininsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya ce al-iman bi yamani. Yake cewa Abu Musa ya rashin lafiya, shin lafiyan lala zai karɓi ransa. Dai da kake gani duk tsofaffi sun tafi. Wata na yanzu nan mu duka da ana nan babu zance mu, she jikokin. Eh, yanzu shekaru 40 da wuce, ai iyayenmu, kakanninmu, ai muke shagwaba. Shi abin da kake so. Wata na ka kwana a wajen kakanka wajen fuskar uwa, wata na ka kwana kakanka wajen fuskar uba. Shi abin da kake so ake ma. Dukkan sun tafi. Da yayen babanka wanda in an kori ka gida ko wani abu ya zo ka kori manyan mutane wanda suke ganka ka ga rahama, duk sun tafi. Kuma mutuwan ba garaje ki ba, daki daki ke yi. Nan ka tafi shi ke nafa, yadda ka zo kai kaɗai, sai daga baya ka gane wannan cikin ku ɗaya, ka gane wannan baban ku ɗaya. Yadda ka zo kai kaɗai haka za ka tafi. An birne ka, abin da ka aikata shi zai tare ka can kabarin. Munanan tabi'a shi zai sare ka can kabarin. Mummunan tabi'a shi zai sa ka canja kabarin kana cikin azaba. Kyawawan halaye shi zai sa ka sami shakikinka cikin kabari. Shine halaye, gaida mutane, mutunci, kyakkyawan halaye shi zai sa cikin kabari ka samu wanda zai ɗauke ma kewa. Kaga wannan wurin da yake kwance masifa ce, duhu ne, ba komai a cikin shi bala'i, shi abin da ka aikata. Da shi kabari zai yi kai cikakke mutum ne, ga kai kana da imani da sallah da azumi da zakka da haji, komai a cike yake, amma hana ka shiga aljanna sai an nuna maka bala'i. Me kayi? Ana bin ka bashi. Ranar da aka kai ka za a nuna maka komai daidai ne, to amma a sa shamaki a tsakaninka da aljanna. Me ana bin ka bashi? Ba za a hada ka da aljanna ba, kai daidai bala'i an sa ka sakasaki. Saboda haka mutum kafin mutu ake ce fada wane yana bi ni bashi, wane yana bi ni bashi. Sai ka yi shekaru barkatai kai la aljanna kana fama da masifa. Bashi, bashin da kuke karɓa ba ku so ku biya, a rubuta shi. Bashi zai sa komai ka daidai ne, amma ba za a shiga aljanna ba kana wani na bi ka bashi a nan. Sai an biya sannan a buɗe ma. Kaburi shi ne maza aka mutu a ce da kokin mutu an ce da kai ka ba tsakaninka Allah daidai ne, tsakanin da sallanka daidai ne, tsakanin da komai daidai ne, amma bashi ga bashi ba dama a haɗa ka da aljanna. Bashi da kuka rena, bashin da ake ci da wasu yan wa suna ɗaukar bashi hukuma ma aikin banza ne. Kudin hukuma da ake karɓa ba biya ya fi bala'i fiye da bashi mutum da yama. Don na mutum da mutum da ya ne, kuɗin hukuma na al'umma ne.
Ci bashi ba a biya. Komai ka daidai ne, amma za ka shiga aljanna ba. Kabari na da hukumce hukumce sa. Haka ne ka tafi komai daidai ne, amma kullum liganka a wandon a jikin shi da fitsari. Sai a dan koya maka hankali rana ɗaya za a goge wannan da wuta shi ka ta ihu fitsari. Farko an zaba kabari. Shi farkon shiga kabarin ka shiga da masiba, to Allah ya fitina same ka. Da yi da mutane. Mutum da yake zaune ba zai tashi ba shi yi da mutane. Mutum da ya tashi Allah ya gyarbe shi, shi yi da mutane. In kana so ka gan cewa baka cikin wannan tabi'an, ku zauna ku biyu ku tashi ba ku zage wani ba. Ma Musa fa ka zauna awa 2 kai da dan wanka ba ku zage wani ba, zai yi? Shi kun taba wani. Zama yayin mu mata. To wannan shine bala'i. Amma kai ka safen nan a da kai baka yi da mutane, baka zuba fitsara a jikinka, baka cin bashi komai. Sha buɗe maka walha, an kai ka walwa kuma a buɗe maka aljanna na'imi a cikin ka kwanciyar ka. Tambaya na wani ba yawa. Man rabuka, wa ubangi ka dama kullu kana kira Allah, ma dinuka ne, ma kiblatuka, waye annabi ka gashi, ce ka kwanciyar ka dama haka ka sai. Amma ga bashi komai daidai ne. Da ce she saurara. Ga fitsari koyaushe an shiga bandaki duk wandon ka a jike yake, she huta ya taba wurin. Kuma da yi da mutane, duk wajen da ka zama shi ka yi da mutane. Shi kabur kimsawa ake yi kafin a ji. Shi da mutane farko hasara yake kawo wannan. Ka saba da yi mutane, duk wajen da kake ga ana yi da mutane tashi ka bar su, inda ba za ka iya hana su ba. Ko abin da kake fara daidai ne, abin da kake fara ma dan wanka daidai ne, bai kamata ka yi da dan wanka ba. Mu jin daɗi kake yi a ce dan wanka ya lalace, ya yi kaza ya lalace, ya yi kaza, sai ka ji daɗi saboda shi ya rushe kai ka zama mutum. Ina za ka tafi? Giba, giba, giba ba kyau, namima ba kyau. Shi an daure kuma. Za ba kabur kenan. Abu Musa ya ce hadasana Abu Burda ibn Abi Musa dansa ne wannan. Kala waje Abu Musa, Abu Musa ya rashin lafiya. Wajen fagushi alaihi. Rashin lafiya kai har ya yi suma. Akwai abubuwan da jahilai suke gani. Mutum zai mutu rashin lafiyan ya yi sanani. She jahilai su ce daga nan Allah ya kama shi. She ce ai wane yana zaune kamar bacci ya yi a shan da kiransa. Ba wannan shine magana ba. An ne zaune yake da tabaru mai karbai ransa ba san shi ba, madan wuta ne. Ba wannan shine wani zai tashi zai mutu yana buge-buge kuma shi dan aljanna ne. Allah ya san lala abin da Allah ya so yi masa kenan. Kaifiya mutuwa shan koya ma. Akwai alamomin mutuwa wanda yake nuna cewa dan aljanna ne. Kage mutum goshinsa abin nan gumi na zuba. Waiwai nan, ikalle nan, ikalle nan, ikalle nan, annu yana haka. To akwai alama ce Allah ya yarda da shi. Kuma wani yana kwance yana ta fama da kafansa yana shure-shure. Dan aljanna ne in dai wani abu ne karburan sa yana ta ji. Ba lalle mutum yana kwance ya mutu shi kenan wai ya mutu da nima. Har ne yana zaunen sa shi ya mutu. Ba za a ji ma ya mutu ba, ma dan wuta ne. Amma musulmi yayin mutuwan zai ta shan wahala. Saboda laifukan da ya saura ke sa kankare masa. Haka rayuwa yake. Shi ka ce yanzu na mutum zai mutu ya ce ai wane zai mutu mafisari ya yi. Ya hadu da azaba. Lalata an ajiyar da kake zaka. Allah ba abin da ya yi kama mutum ina son same kama shi masa azaba kafin karɓi ransa.
Abu Musa shi da ya suma, ya yi suma saboda sananin rashin lafiya. Wa ra'su fi hajar imrati min ahli, lokacin kansa yana kan cinya matansa. Wasu matan da mazajensa har miji mutu ma ba san ya mutu ba, ba su da shakuwa. Da safe za a leka ga ana nan lafiya, ka ga matan sahabai mijin jinyansa ɗakinsa yake, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun baka yi sa ba shi ka mutu da safe za a gano kowa kumbure yake. Kaga cinyansa yana kan cinya, kansa yana kan cinya matansa. To sai da rama a wajen mace take, amma shi tana son ka, ba ta son ka, za ka gani jafa inda baka taba gani ba. Ka gani Abu Musa kansa yana kan cinya matansa, shi ta gani ya yi suma, tana suma mutuwa yayi. Fasahat, shi ta fara ihu. Falam yastati an yarud alaiha shay'an, lokacin suma ne ba da mai raddi. Tana tausaya ma mijinta, tana ganin sun rabu kenan. Falamma afaq, yayin da ya farfado ya gano cewa ga ihun da aka yi masa. Kala shi ya ce da matansa, ana bari'un mimma bari amin rasul, na kuɓuta abin da manzo Allah ya kuɓuta. Don me kamun wannan ihu? Don me kamun wannan ihu? Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bari'un min, don manzo Allah ya neman sare abubuwa guda haka. Salika shine mai ihu da daga murya kuka yayin da an masa mutuwa. Shine abin da ake kiran salika. Wa halika, da wanda kuma ya aski don bala'i ya same shi. Wa shaqa, da wanda yake yage kayansa masifa ya same shi. Shi kaje irin akwai wasu kabilu daga bakin goge, bakin tekun nan, Lagos, Cotonou, Togo, waɗannan. Hey Allah, ka gode ma Allah, Allah ya ce ka musulmi. Allah wallahi. Bala'i da wasu ficine-ficine da suke sama iyalansu da rayuwarsu. Mace miji ya riga ya mutu, to annun daga rannan in ta sa annunsa nan shikenan. Ba dama sauƙi wannan hannu. Haka kawai. Shi ranar ta kaba ya kare haka. Tafiya su kuya haka haka kawai. Bala'i iri-iri. Ba abin da ya kai addinin musulunci. Na fatan gane. Shi kukan da shari'a hana, akwai sautin kukan da ake na surta da yara da ana wannan kuka an san an yi mutuwa. Ana yi wannan kuka duk wanda yaro yake ko mutum da yake tsoron mutuwa shi ga ya firkice. To Larabawa ai mutuwa, to mata suka iya wannan mutuwan, suka iya wannan kukan. Shi su zauna ta wannan kuka, wani kuka ne kamar wani susu. Wannan yana kuka, wani na kai. Su sorta da tada hankali mutane. Ana ji sa to yi mutuwa gidan. Muna yara yanzu za ka yi gawa da la ilaha illallah, amma wannan la ilaha wani sauti ne ba irin la ilaha da ake yi sa ba ne. To saboda haka yayin da ake wannan la ilaha, in ka ji wannan la ilaha kana da dare, to shi ka yi ihu ka gudu. Saboda wannan sautin la ilaha, sai lokacin da ake kai gawa ke kawo wannan. Shi an doke makara.
Kalarsa daban ne.
Eh, kala daban, la ilaha illallah, shi wani ina hada. To in ka ji shi da dare shi ka gudu. Saboda kai gawa ne. Kagin gawa yana da wani abu tsoro. Ka tashi ka ji tsoron gawa. La akbar. Yake cewa haddasana Abdu ibn Humayd wa Ishaq ibn Mansur.
Waɗannan bayan Allah, Malam Muhammad Kagin Muslim, duk malamansa itattara su izuwa fada kowa da lafzinsa, aikinsa kenan har Allah ya zai karɓi ransa. Wani kato yana zaune, wani fitinannen yaro, wani sun ta sabu jabbar yaro ike waƙa ƴan ƙwaya, wai shine malami. Da an ƙyale shi fitina zai tarba, wani abun kirki zai tara ƴan ƙwaya ne. Na fito yawo a ajini ne wannan ɓangaren ƴan ƙwaya ne, kuma zai tara ƴan ƙwaya ne. Shi dan ƙwaya da fitinannun mutane da masu son fitina naki shi na jini su. Yaushe ka fahimta da su? Ba gwamnati ya tare yaro lokacin da wuri ba, haka za ta tattara su ƴan shiya munafikin suna baya suna ta zuga shi, shi a tada fitina kasan nan. Kafin a gama da waɗannan shi an shi Boko Haram an gama ne. Boko Haram da muna katun Buhari a can Usman Bunafan ba gan suna zuwa muna ligima da su. Su zo su tattamba kada su tafi sake shirya su zo. Irin wannan ne. Na fito yau, ka fito yau, ka je nan. To ta ziga ƴan kwashi ka ce wani ihu ma. To haka zai ziga su, ba ta ne fita ce yaki. Shi son duniyarsa ya fi son Allahnsa. Dan ya hau wani mota da wani kaza da wani manyan riguna ba. Ba Allah na gabansa fa, a ce shi ne babba. Mahaukata kuma shiya saboda ba abin da suke so cin mutunci sahabai suke ta goyi bayansa, wai mutum kiki ne, mutum kaza kaza ne. Na ga wani maukaci ko shi mai sha kwayan ko maukaci gane yana ta zage-zage. Na irin waɗannan mahaukatan ka zo ka fara nan mana, can kake faɗa an fi ka hauka, uwanka ya fi ka zo nan ka yi wannan magana. Wai za a babbaga ba can kake faɗa zo nan. Nan yan cici na ba san abin da ake ba. A taɓa manzala ka yi wannan magana. Irin waɗannan yan cici yan kwayan ne sai yana wani magana, ana maganan kirki a tuna waɗannan. Yake cewa
قال أخبرنا جعفر بن
ya ce akhbarana Ja'far ibn Aun qala akhbarana Abu Umaysh qala samitu Aba Sakhrata. Ku in kun gen kun samu rahama Allah to ku sare kaunan ku ga Allah da manzonsa. Shi ƙauna shi na jini. Yayin da za a ci mutunci a jini kalalaba nan ba shi komai ba. An taba manzan lalaba ba komai ba, to kai da dabba duk da kuke, kai dabba mai fi ka bana. Shi kaunan shi na jini. So abu da ke abu shi na jini, shi ne ma'auna jini. San Allah kana jinsa a kwance a tashe ko ina kake a ɓoye kake ne an taba Allah shi ka gani gara mutuwa. Wannan shi na jini. An taba na Muhammad kana gani kamar ka bar duniya. An taba Qur'ani haka yake. Kuma an taba iyalai manzo Allah kamar an taba iyayenka na fiye da wannan. Wannan shi na jini cikakke. Amma kana nan ana zagi Allah ba ruwanka da wannan ba jini kake ba. Dan bariki ne kai ba jini ba ne. Yake cewa yazkuru an Abdurrahman ibn Yazid Abi Buraida, kaga can da ya ce hadasana ana ya ce samitu Aba Sakhra, shi ya ce yazkur, lafzin da ya zo kenan yazkur, saboda wanda kake ga duk lafzi yana da ma'ana a nan mun an ana ko yazkur an kalma hadasana samina akhbarana anba'ana lafzin daban ne. Gaskiya shi na ji ne, kire kuma kafirci. To shi wai so a jisa a waje manzala tankasassa suke yi. Shi a ce duk waɗannan addinin da ya wuce shi yanzu 'yan shi'a da ilmaniyun suka gano cewa sahabai su ma manzala kariya. Shekara 1000 da shekara wani abu ba ku ga annabi ba, ba ku san shi ba, ba alakan ku da shi, ba abin da ya haɗa ka da annabi. Ga wanda suka yaki suka tabbata da addini, ku zo wajen ku ci gyaran sa da su Buhari. Buhari ko aure ma bai yi ba saboda addini. Duk a rauda yake kwana, ya tattara hadisan zai kwana rauda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka biyu istihara, ya ce Allah bin na rubuta daidai na a tabikinin aji shi. Shekara 16 aikinsa kenan, aure ma bai yi ba.
Aure wasa ne. Na je Togo na gan wani mutum, babban mutum, na ga ana kakkama shi ina kuka. Hawaye da abin nan. Na ce me? An ce matansa ne ta yaji. Kai. Da ya gani ya ji kunya ya shiru, babban mutum ne ana ririke shi. Yawu da mai yake zuba ana riƙe me wai matan ta yi yaji. Wani ne ya zuka shi kuma yake tuka gwamna a ƙasa. Shi na ce me ya faru? An ce matan ta yi yaji, shirkinsa ya tura ta taje wani state, kama nan na an tura matan ta yi ta tafi Kaduna. Shi ne duniya tashi an kama shi ba takalmi ba komai, yawo yana zuba yana ihu irin yaran nan. Mata abun wasa ne. Sai na ce ya za a yi na an ce shi ba zai yi ba, shi an kawo ma matansa yau ko shi bai mutu. Dole shi da gwamna ya sa aka kama a shirkin. A sa mota ji a nemo matan. To Buhari bai auren ba. Buhari bai auren ba. Kuna zama da matanka lafiya, kuna son juna, ko kawai ya tafi yayi kana kai kawowa kenan a dawo lafiya. Abun wasa ne iyalin da kana son kuna son juna. Ai wannan shine rayuwa. Jahannam ne kai da iyalinka ba ku son juna kuna zaune, wannan gara ku rabu. Ba ku da wani amfani. Amma matanka in dai tana tosaya ma, kana tosaya ma, ko nan ya fita, ta fita ta je, to ka ta ka kawo wala an dawo. Saboda tana kaunanka, tana tosaya maka, kallon da take kallon kamar wanda kallon daban ne. Amma tana shigowa tana huci, kana huci, da me za a yi? Dan me aka zo yi ne? Ai, ba kiyaye a cikin aure, ba kiyaye a ciki, ba adawa, sam abadan. Gida wurin hutu ne, gidan rahama ne, gidan wani tosai ne. Kage matan nan da mijin ya fara suma, she ta fara kuka. Wannan shine har zuciyar take. Ta nan ina zaune a gida, shi na gan wata ta sa jakanta da takalmin fitinanin takalmin nan. Za ta zo, na zaune ni kare. Ya kawo kalla na zo tambaya ne, na ce na ji. Ce Abuja za ne. Ce to Allah ya bani sa'a. Me ya faru ne? A za mu salama. Ce malam gaskiya na yi rigima da mijina. Muna son juna, amma kuren da na yi, na kwaso duk labarin na zo na gaya ajiya. Ta yanzu kuma ba na iya bacci, shi na masa waya, shi kuma baya bacci. Mun kulla, ajiya kuma ce ba za ta tafi ba. Na yafe masa, ya yafe mu. Ajiya kuma yanzu take yaƙin. Mala duk garin nan ba wanda zai bani izinin zauna ko tafi ya kai, don ba zan saura ajiya ba. Ta gama auren ta fa malam, take mun bala'i, sai ta fara da kuka. Na ce tafiyanki, amma daga yau kakki abin da ya hada kai da mijinki ki ringa ga ajiya. Ban lamba wayanta. Shi ta je wani ajiya zuciya. Ba komai hannunta, saboda soyayya motsa. Shan tafi. Rayuwa mace ba za ta iya ba sai da mijinta, miji ba zai ba shi mata. So suke kulle rayuwa, a nan ne dangi ke fitowa, a nan ake samun 'ya'ya, a nan ake samun zuriya. Mace namiji ne. Shi an zo kuma ana dawa to da me za a yi? Ita ce uwa, ita ce gidan, shi abin da ta yi. Katun ka dawo kana kwance, shi zai baka ruwa ka sha, ya baka ruwa birnin. Gidan nata ne ba, gwamnati ne. Ta yanzu ba irin wannan, ita tana zai ta gin ba kuwa ce. Ba kuwa, nawa yawa gidan? Katu yana zaune da gidansa, me namijin ba shi da aure, ina da gida ne? She zaure. Ita mace kawai na take gida take, katu kuma waje yake. Ba zai sauraron shi. Na ga masu daura aure sun zo ne, hai dan izalan nan. To, saura kaɗan, abu da ƙofa su shiga koka hana.
Mara buɗe su shigo. Na ba to sai mu karasa. Yake cewa yayin da Abu Musa ugumiya ala Abi Musa wa akbarati imra'atuhu imra'atu, she matan tana waje ta ji cewa mijin ya yi suma. Ka ga soyayya malam, ku gane wannan. Ummu Abdullah kage ana kira, ba kira sunanta ma. Wajen da ake zama soyayya sunan ma ba kira malam. Ana ce Ummi Abdullah tasiyu tana kuka. Birannati, wannan kukan da ake yi na kukan mutuwa na tausayi, to shi aka hana. Shi a rige Usaimin ya koya ma, Usaimin ya ce kuka ne Laraba suka iya. Wannan ta gama, sai wannan ta ɗauka, wannan ta gama da sunan su kamar su kukan su ne. Masifa ce, in yaro ya ji shi gudu yake. Kala suma faka she ya farka. Kala alam ta alam ala ta'lami, ke baki sani ba, ina gaya matarsa ne. Wa kana yuhadisa, ina zantar masa anna rasul sallallahu alaihi wasallam ana bari'u mimman khalaqa wa salaka wa menene wa haraka. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na nisanci da wanda yake yayi wannan abin nan, mutum mutu ya same shi wannan halaka ko ya san shi, salaka wanda ya fito da wani abu ya yi askin gefe ya bar wannan wa haraka kuma ya huje kayansa rigansa. Shi ya ce ƙarshe ya ce manzo Allah ya ce hadisi Abi Musa ya ce laysa minna, mutum baya tare da mu, walam yakul bari na nisanci da su. Ya ce mutum baya tare da mu wanda yake waɗannan abubuwa. To shi mu zo mu tashi hadisi a babu bayanin alghalaz tahrimu namima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.